أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta, wanda kamar yadda aka sani babban bakonmu a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam damar halartu. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shiri za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allah za mu shiga cikin shirin, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, satin da ya gabata muna karatu akan muƙaman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin Alkur'ani, wannan zama na biyu kenan. Bismillah kumalan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum. As'adallahu ayyamakum wa taqabbal a'malakum.
Na'am.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar sahibul asr wa zaman al-imam al-mahdi alaihi salam ya azurta su malan da lafiya ya kuma gaggauta kwato mana su.
Ajjal Allah ta'ala farajahu.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara da nuni a zaman da ya gabata, mun fara magana akan abin da yake da alaƙa da mukaman uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam da suka zo a cikin Alkur'ani mai girma, wanda a matsayin muƙaddima da shimfiɗa mun yi bayanin cewa a lokacin da muka kalli Alkur'ani kuma muka yi mishi kallo na tadabburi da bin ƙwaƙwafi, za mu ga cewa akwai halittun Allah subhanahu wa ta'ala kama daga mala'iku, mutane, aljanu, da wasu ayoyin Alkur'ani suna nuna cewa sun ɗauki wata sifa daga cikin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wa alihi. Alqur'ani, na'am. Na'am. Subhanahu wa ta'ala. Na'am. Sifa ta Allah. Na'am.
Wannan ya sa muka buga misalsalai, daga ciki muka kawo maganar Annabi Isa alaihi salam, wanda ayoyin Alkur'ani suke nuna yana yin halitta kuma yana rayawa.
Alaihi salam. Halitta sosai.
Wannan ya sa muka ce muka kalli ayoyin Alkur'ani za mu ga akwai ayar da ƙarara tana nuna Allah shine mahalicin komai da komai.
Na'am. Qul Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahidul qahhar.
Wannan ka kul yawa kaga to yanzu ya za a haɗa su? Nan wannan ayar tana cewa Annabi Isa ya ce akhluqu, ina halitta.
Ya na'am.
Nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi kaɗai ne mahalicci. Muka ce za a iya sawwara hanyoyi guda uku.
Na'am.
Hanya ta farko kaɗan shirka ce kuma bayyanannen shirka. A ce Allah subhanahu wa ta'ala yana halitta, Annabi Isa alaihi salam shi ma yana halitta, Allah yana cin gashin kanshi a halittar shi, Annabi Isa alaihi salam shi ma yana cin gashin kai a halittar da yake yi. Wannan ƙata'an shirka ce.
Sosai.
Hanya ta biyu muka ce ita ma akwai shirka a ciki, amma shirka ba bayyananna ba, shirka boyayya.
Na'am. Sosai.
Shine a ce Allah subhanahu wa ta'ala yana halitta, Annabi Isa alaihi salam yana yi, amma ta Allah subhanahu wa ta'ala za ta fara a nan ta ƙare a nan.
Shi kuma Annabi Isa alaihi salam tashi ta fara daga nan, daga gurin da ta Allah ta tsaya.
Salam daga inda ta Allah ta tsaya. Ta tsaya. Na'am.
Wannan muka ce shi ma shirka ce, saboda a cikin wannan yana nuna an ƙayyada Allah subhanahu wa ta'ala, an iyakance Allah subhanahu wa ta'ala, an iyakance ikon Allah subhanahu wa ta'ala, an iyakance halittar Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa Subhanahu Subhanahu.
Amma me ma'anar shi to, tunda ayoyin Alkur'ani ne duka, da hadisi ne, wala Allah wani ya ce mai magana Annabi Isa alaihi salam da'ifi ne isnadin shi.
Sosai.
Muka ce hanyar jam'i shine la, ba wancan ba, ba kuma wannan ba.
Na'am.
Cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine dai mai yin halitta, amma ta hanyar Annabi Isa alaihi salam yake yin halitta.
Isa alaihi salam. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala shine mai karɓar rai, amma ta hanyar mala'ikan karɓar rai yake karɓar rai.
Na'am. Sosai.
Muka zo muka ce daidai da ayoyin Alkur'ani, uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da muƙami da yake nuna cewa yana ciyarwa, yana azurtawa, wato yana wadatarwa.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai.
Wanda aya Alkur'ani ce Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna Allah da manzan shi suna wadatarwa, amma daga falalar Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Wadatarwa. Subhanahu. Sosai.
Wannan yake nuna uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ma ya ɗauki wannan sifa ɗin ta mai wadatarwa, amma da wace ma'ana?
Sallallahu alaihi wa
Da ma'anar irin sifar da Annabi Isa alaihi salam ya ɗauka na mai halitta.
salam. Sosai.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma gada ce da Allah subhanahu wa ta'ala yake azurta bayan shi.
Sallallahu alaihi wa
Wato arzikin sai ya biyo ta hanyar uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan ya kai ya zuwa ga
Al-Khatam sallallahu alaihi sosai.
wannan. Muka zo muka ɗauki aya Alkur'ani, muka yi la'akari da Annabi Ibrahim alaihi salam, yana nuna Allah subhanahu wa ta'ala shine mai ciyarwa, shi yake ciyar da ni, kuma shi yake menene ƙosar da ni.
Alaihi salam. Sosai. Sadan.
Amma wannan baya nuna cewa ruwa da abinci baya taka ruwa, baya taka rawa. Yanzu lokacin da ka ji yunwa, kaga abinci mutum zai ci.
Sosai. Dole.
Waye ƙosar da mutum?
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala, amma kai tsaye lala, ta hanyar abinci.
Allah subhanahu. Ta hanyar abinci. Na'am.
Lokacin da mutum ya ji kishi, me zai yi? Zai sha ruwa.
Sai zai sha ruwa. Na'am.
Lokacin da ya sha ruwan, zai zama cewa ya ɗauke mishi kishi. Wa ya ɗauke mishi kishi? Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke mishi kishi, amma ta hanyar ruwa.
Amma ta hanyar.
Duk wani arziki da muke samu sai ya biyo ta hanyar uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam kafin ya zo hannunmu.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Amma arzikin na wane ne? Na Allah ne.
Na Allah ne.
Manzan Allah yake ba da arzikin?
Na'am.
Nashi ne? Lala, ba nashi ba ne.
Na Allah ne sosai.
Min fadlihi, na Allah subhanahu wa ta'ala. Amma shi menene? Gada ce.
Sosai.
Kamar yadda Annabi Isa alaihi salam ya yi halitta, amma ba tare da Allah ba.
Sosai.
Lala, shi yasa ya ce bi iznillah.
Bi iznillah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi halitta, amma ta hanyar Annabi Isa alaihi salam.
Alaihi salam.
Malam Mustapha, muka zo muka ce idan ya tabbata haka, cewa kuma ƙada'an haka ne, tambaya, in muka kalli sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ga wani suna ya fi wani yalwa.
Akramaka. Subhanallah. Sosai.
Muka zo muka ɗauki Ar-Razzaku, za mu ga cewa a ƙarƙashin shi akwai sunaye Alhadi, Ashafi, duk za ka ga suna ƙarƙashin menene?
Sosai. Na'am. Suna shigowa ƙarƙashin na'am.
Razzaku. Wanda in ka ɗauki Razzaku ɗin, za ka ga akwai wani sunan Allah da yake saman shi, Ar-Rahman.
Na'am.
So tambaya, akwai wani suna a sunayen Allah subhanahu wa ta'ala wanda shine na ƙololuwa, daga shi ba wani suna da yake saman shi?
Subhanahu wa ta'ala.
Muka ce in aka zo aka yi la'akari da abubuwan da suke a hannunmu, ruwayoyi da kuma lissafi da tunani da tadabburi a Alƙur'ani, yana nuna dole akwai shi.
Na'am. Sosai.
Amma ruwayoyi aikin da suka yi, suka ce mana wannan sunan na ƙarshe shine al-ismul a'azam.
A'azamu.
Wannan yasa duk wanda ya taso zaka ji an ce in mutum yana da ismul a'azam zai iya yin menene?
Na'am. Na'am.
Komai.
Sosai.
Tambaya, tunda yanzu mun samu wasu bayin Allah kama daga mala'iku, annabawa, aljanu, sun siffanta da sifofi Allah subhanahu wa ta'ala wasu daga cikin sifofin da ma'anar da muka faɗa.
Sosai.
Yanzu akwai wani wanda ya siffanta da ismul a'azam da wannan ma'anar da muke faɗa cewa shi gada ne. In ya zama ya siffanta da ismul a'azam, zai zama cewa shi duk wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala zai bayar, to shi gada ne.
Sosai. Sosai.
Allah zai amfani da shi ne, wato shi zai karɓo kai tsaye daga Allah subhanahu wa ta'ala, shi kuma sai ya raba ma sauran mutane.
Allah subhanahu wa ta'ala sai shi raba ma.
Na Allah ne, ba nashi ba ne, amma shi gada ne.
Sosai. Na'am.
Wannan yasa muka zo muka fara bahasin cewa akwai aya alƙur'anin da in muka yi tadabburi a kanta za ta iya kai mu ya zuwa ga wannan natija ɗin.
Na'am.
Wannan aya alƙur'anin mun faɗa ita ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun.
Fil ardi. Na'am. Wa nahnu nusabbihu. Qala inni a'lamu ta'lamun.
Wannan aya ɗin Allah subhanahu wa ta'ala yake ci ma mala'iku inni haƙiƙa ne ja'ilun zan sanya. Allah subhanahu wa ta'ala ina kake so ka sanya? Fil ardi, a doron ƙasa. Tashin farko tadabburi da bin ƙwaƙwafi a wannan ayar yana nuna mana cewa wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana a kan shi dole ya zama wani mutum, wata halitta ce da tana da alaƙa da wannan duniyar tamu.
Sosan gaske, na'am.
Dole ya zama cewa yana da alaƙa da duniya saboda zuwan fil ardi, wanda kaga fil ardi muta'allaki ce ga ja'ilun.
Na'am. Na'am. Sosai.
Ya ina Allah yake so ya sa?
Fil ardi.
Fil ardi. Mi Allah yake so ya sa? Wannan fil ardi a wannan aya ba ta da wani alaƙa da mi Allah yake so ya sa, tana da alaƙa da Allah yana so ya sa. Sai ya ce khalifatan, zan sanya a ƙasa, amma me zai sa?
Wani khalifa. Na'am.
Ya ce khalifa.
Na'am.
Wannan kalma ɗin muka ce tadabburi a cikin wannan ayoyin alƙur'anin, mu kau da kai daga abin da malaman tafsiri sun faɗa ko ba su faɗa ba.
Tafsiri suka faɗi sosai.
Alƙur'ani da faɗar alƙur'anin da kanshi arabiyyun mubin ne.
Mubin.
In muka zo muka yi tadabburi za mu fahimci cewa wannan khalifan da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya sa khalifan shi ne.
Sosai.
Me yasa? Saboda mala'iku suke ce mishi ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a.
Wa yasfiku dim. Sosai.
Yanzu zaka sa khalifa naka a cikin doron ƙasa wanda ɗabi'ar irin wannan ɗan adam ɗin da kake so ka halitta, ɗabi'ar shi shine fasadi da zubar da jini.
Na'am.
Wa nahnu nusabbihu bihamdika, alhali mu muna masu yi ma tasbihi, muna ƙaddasa ka.
Na'am. Na'am.
Wanda yana nuna Allah subhanahu wa ta'ala kai baka da aibi, baka da naƙasu.
Na'am.
Ya kamata khalifan ka ya zama baya da aibi, baya da naƙasi.
Wanka shi ma ya zamanto bai da aibi, bai da naƙasu sosai.
In kana so ka sa irin wannan khalifan da baya da aibi, baya da naƙasu, mu mala'iku mu muka fi dacewa da wannan, saboda mu zai zama ba ma aikata komai sai abin da ka ba da umarni, kuma sai abin da kake so.
Na'am. Cancanta sosai. Abin da kake so sosai. Sosai.
Wannan yake nuna za mu yi ma khalifanci irin yadda kake so, saboda ba ma yin wani abu sai abin da kake so. Amma wannan ɗan adam ɗin da kake so ka sa mutum, ɗabi'ar yadda ka halicce shi ba haka yake ba.
Sosai.
Wannan maganar da mala'iku suka yi yana nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala khalifan shi ne yake so ya sa.
Na'am.
Ba wai yana so ya kawo ɗan adam ba ne ɗan adam ya zama khalifan wasu mutane da an yi su kafin zuwan ɗan adam ba, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka faɗa.
Sosai.
Wa illa in wannan ne ba buƙatar mala'iku su yi wannan, saboda dama ba khalifan Allah zai zama ba, khalifan wata halitta zai zama, ita kanta wannan halitta barna take yi.
Na'am. Sosai. Su kuma dama mala'iku suna magana ne akan khalifan da yake na Allah.
Na Allah zai wakilci Allah, wa illa in zai je ya wakilci mutane ne, mutanen nan kun ce muna barna suka yi, aka halaka su.
Na'am, zai wakilci Allah bisa doron ƙasa. Na'am. Na'am.
Shi yasa ake so a kawo ɗan adam. Me yasa mala'iku za su yi wannan tambaya ɗin? Alhali za a kawo wani mai barna ya zama khalifan masu barna, me matsala a ciki?
Na'am.
Ya akwai insijami, akwai dacewa tsakanin su mana.
Sosai.
Amma me yasa su mala'iku yanzu suke tambaya? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya sa khalifan shi ne.
Shi kuma Allah kammalalle ne da baya da naƙasu, baya da tawaya, baya da aibi ta kowace jiha. Akwai buƙatar khalifan shi ya zama ya dace da shi.
Sosai.
Wace ma'ana da wace ma'anar dacewa? Ya zama shi ma wani tsarkakakke ne da zai iya zama khalifan tsarkakakke.
Sosai. Sosai.
Qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musu, kun san me yasa nake so in sa wannan dan adam din khalifa a bayan kasa? Saboda ina da ilimin da ba ku da shi. Wannan kaga aya ta farko. Ci gaban ayar sai Allah yake cewa wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Kullaha, na'am. In kuntum sadiqin.
Yanzu Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya nuna musu cewa wannan fahimtar da kuka yi ba fa daidai ba ne ba.
Sosai.
Wannan tun daga nan muna da darasi, amma tsakanin baka guda biyu. Wannan yasa muke ta faɗa hatu burhanakum.
Burhanakum.
A ga yanzu Allah in ya ga dama zai iya ce musu haka na ga dama in yi. Amma Ubangiji yana so ya kawo musu dalilin me yasa yake so ya yi.
Na. Na'am.
Wallahi maulana, yanzu sai a samu malami waye magana wai a ce wai ba za ka yi tambaya ba.
Sosai. Alhalin nan gashi Allah da mala'ikun shi, kuma ko ya san mala'iku la ya asuna Allah ma amarahum.
Lala, wannan Allah ne mahalicin kowa da kowa. La wallahi kaga, amma mu sai aka zo aka samar da wani abu cikin al'umma mu, in an yi magana wai ba ka gane, ka gane ba ka gane ba kar ka gane.
Sosai. A'a.
Wallahi la wallahi malam.
Wannan bai yi daidai da duniyar masu hankali ba.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa 'allama adama al-asma'a kull.
Kullaha.
Sai yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da wani halittar shi da ya kira shi da sunan Adam. Al-asma'a, duk wani abu da yake karɓa suna. Kullaha, Allah yana so ya akkada ma ba wani abu mai karɓa suna wanda wannan Adam ɗin ban sanar da shi ba.
Kuma ta'akidi. Bancin wancan alif da lam wanda listigraqil jins kuma aka ƙara ta'akidi.
Alif da lam. Kaga aka ƙara da kullaha, cewa ka sani duk wani abu mai karɓa suna na sanar da Adam. Wannan halittar tawa da na ce ma Adamu sunan shi na sanar da shi.
Na'am.
Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ma masu tadabburi a Alkur'ani wannan abin da ake ce muku wai an samar da wannan, an ɗauko shi an ce sunan shi manjagara, wannan an ce sunan shi sheburi, wannan galma ce ana noma da ita.
Wannan an ce shebur ne. Da.
Wallahi maulana wa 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 ila. Saboda Allah ya gaya ma ni fa ba su nake magana ba fa, in ma suna cikin asma'u din ba fa su kaɗai nake magana ba.
Ba su ba ne, na'am.
Sai ya ce thumma aradahum, sai ya ba su lamiri na masu hankali.
Alal mala'ika.
Da irin waɗannan abubuwa ne sai ce thumma aradaha, sai ya ce aradahum, wanda yana nuna masu hankali ne, suna da shu'uri, suna da filin.
Da hum. An saka musu shu'uri su sosai.
Kuma ba kawai suna lafuzza ba ne ko ma'anar abubuwa ba, wanda yanzu dan an zo an ce wannan sunan takwasa, daga lokacin da Adamu ya ce sunan takwasa, mala'ika shi ma yanzu ya san sunan takwasa.
Sosai.
Me yasa Adam ɗin ya zama khalifa, mala'ika bai zama ba? Da bai sani ba, amma yanzu tunda Adamu ya faɗa ya sani. Me bambancin shi da Adam?
Ya sani sosai, sun yi tarayya a ilimi sosai.
Sun yi tarayya. Wanda aya alƙur'anin kuma bata nuna haka ba. Ya ce faƙala an bi'uni bi asma'i ha'ula'i, ku bani labarin waɗannan abubuwan masu shu'uri da ji da filin in kuntum sadiqina. In abin da kuke faɗa na cewa kar in sa ɗan mutum khalifa ku kuka fi dacewa, la mushkila, ga wasu abubuwa masu filin, ku bani labari a kansu. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Waɗannan abubuwan da kake nema mu baka mu sanar da kai su, wasu abubuwa ne da sun fi ƙarfin iliminmu.
Subhana.
Duk wani abu da muke da shi kai ka sanar da mu. Waɗannan abubuwa ɗin iliminmu ba zai iya ɗaukar su ba. Qala ya Adamu, sai Allah yake cewa ya kai Adam, an bi'uhum bi asma'ihim.
Bi'hum.
Sai yake ce ma Adam Ba su labarin sunayensu. Har yanzu Allah yana nuna ma fa waɗannan abubuwan da masu hankali ne ba kwasa da manjagara ba ne.
Abubuwan masu hankali. Mhm, mhm. Ba wai manjagara ba ne sosai.
Da ta'abirin Allama At-Tabatabai yake cewa wallahi manjagara wa yake sa ma sunayen manjagara, kwasa da sauransu, mutum ne, saboda a tsakaninsu ya gane
Na sosai. Sosai, saboda shi bambance su sosai.
su bambance su. Wannan ƙirƙirar ɗan adam ce, ɗan adam ne yake ba su sunan manjagara. Ai wallahi maulana, mujarradin lafazin manjagara sai ya mai da mutum kalifan Allah a bayan ƙasa. Wallahi me alakar Allah da sunan manjagara?
Da khalifanci, da me khalifanci tsakanin
Dan mala'ika bai san sunan manjagara ba sai ya zama matsala. Mu yanzu da muka san sunan manjagara da shebur, maulana, mun fi mala'ika. Wallahi wannan manjagara da shebur ɗin da Hausa kenan.
Eh, da wani yare baka san wani ma'ana za su ba shi ba.
Wallahi shi wancan Adam ɗin in manjagara da shebur ne, wala Allah kila wani ya ce da Larabci ya gaya musu. Da gaske annabi Adam ba Larabi ne.
Shi ma wani bahasi ne mai zaman kanshi.
Wannan tsaka baka guda biyu. Wallahi wannan sai kaga kawai wannan rashin tadabburi ne, alhaqu wal insaf.
Insafan.
Allah subhanahu wa ta'ala sai yake ce ma Adam ba su labari.
Mhm.
Lokacin da Allah ya zo ya magana Adam da shi zai sanar da Adam cewa allama.
Na'am.
Amma da ya zo akan mala'iku da imba'i ya yi magana.
Mm.
Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala akan Adam ya ce na sanar da shi?
Na'am.
Saboda mala'iku ba su da yanayin halittar su, ba zai iya yiwuwa Allah ya sanar da su waɗannan abubuwan ba ne.
Na'am, ba su da ƙabiliyan na su karɓi wannan ilimin.
Waɗannan ƙabiliya cancanta ta su iya karɓar waɗannan sunayen.
Mhm, mhm.
Wannan yasa bayan wannan halittar da Allah ya kira da Adamu, shi kuma zai iya karɓa kai tsaye daga Allah.
Mhm. Subhanahu wa ta'ala.
Amma yanzu bayan ya karɓa, asalin abin da ya karɓa ne irin yadda ya karɓe shi zai gaya ma mala'iku? Lala.
La.
Shi yasa Allah ya ce in ba'i za ka yi musu, ba za su iya karɓa ba su.
Mm.
Wato ba su kulasa gwargwadon yadda za su iya ganewa.
Kawai ba su labari gwargwadon yadda za su iya fahimta. Mm.
Wannan yasa Allah ya ba Adamu, ya sanar da Adamu kai tsaye, bai sanar da su ba. Wa illa in ya zama cewa irin yadda ya sanar da Adamu haka Adamu ya ba da su kamar yadda ya karɓo shi daga Allah, me yasa tun farko Allah ba zai ba mala'ikun wannan ilimin ba ya ba Adam?
Sosai. Su ma suna da cancantan ba a faɗi.
Me yasa?
Sosai.
Za su iya cewa Allah ai mu ma in ka ga dama za ka ba mu,
Kuma inda an ba mu mu ma da za mu sani.
mu ma za mu iya zama kalifofin, me yasa ka ba Adamu baka ba mu ba?
Sosai.
Allah yana ce musu saboda yanayin halittar wannan da nake so ya zama khalifa yana iya karɓa kai tsaye daga gare ni, babu wasita, babu gada.
Mm. Mhm. Mm. Na'am.
Ku kuma ba za ku iya karɓa kai tsaye daga gare ni ba sai da gada. Me yasa?
Mhm.
Yanayin halittar ku ne ba zai ba ku dama ku iya wannan aikin ba.
Mm. Waɗansu su ce to ai Jibril. Shi na'am.
Za mu yi bayani wannan ilimin nan gaba, za mu bayyana ba ilimi ba ne shi yasa wannan mukamin ba mukamin annabtaka ba ne.
Mhm. Na'am. Sosai.
Saboda annabtaka mala'ika Jibril yana shigowa.
Sosai. Amma kuma ai wasu mala'iku su ma ba su shigowa. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum.
Maqamun. To irin wannan ilimin da wannan ayar take magana yana nuna ya fi ƙarfin mala'iku.
Mhm, mhm, mhm. Wane mutum?
Hadda Jibrilun.
Sosai.
Hadda Jibrilun.
Na'am.
Saboda haka wahayin da yake karɓowa lala ba irin wannan ba ne.
Ba irin wannan saƙon ba ne. Mm.
Wa illa da irin shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya koya ma Jibril ne.
Na'am.
Amma me yasa ya koya ma Adam wannan halittar da ya kira da Adam?
Mhm.
Bai koya musu ba saboda su ba za su iya ɗauka ba.
Sosai.
Bayan wannan aya ɗin me take nuna mana? Cewa sai Allah yake ce ma Adam ya ba su labari. Yanzu shi wannan mai suna Adam ɗin ya karɓa daga Allah ne, sannan kuma malamin wane ne?
Mm. Mhm. Mhm. Malamin mala'iku.
Malamin mala'iku ne.
Mm.
Falamma an ba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun.
Na'am.
Yace ban gaya muku na san abin da ba ku sani ba.
Mhm.
Kun yanzu kun gano me yasa nake so in sa wannan khalifa?
Mhm.
Saboda yanayin halittar shi yana karɓar wasu abubuwa da za su ba shi damar ya wakilce ni, wanda ku halittar ku ba ta ba da wannan damar.
Mhm, mhm. Sosai.
Wannan ilimin da ya zama da wannan ƙabiliyar da wannan sani ɗin da wannan ilimin da ya samu, sai ya zama shine sanadin cewa akwai buƙatar mala'iku su zama mabiyan shi, su rinƙa karrama shi da girmama shi.
Na'am. Mhm. Sosai.
Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin.
Fasajadu. Na'am.
Duk wani mai karɓa sunan mala'ika sai da ya kai gaisuwa ga wannan halitta ɗin.
Mm.
Saboda yanzu wannan malamin su ne.
Mm.
Ɗan adam da ina ya samu kima da daraja? Da ilimi.
Sosai.
Ilimi ne ya ba ɗan adam kima da daraja. Wani ayoyin muka kalle su za mu kai zuwa ga natija guda uku.
Mhm. Na'am.
Na farko cewa wannan khalifa khalifan Allah ne.
Na'am.
In ya zama khalifan Allah ne, dole ya zama akwai dacewa tsakanin mai khalifanci da wanda ake khalifa.
Nan da ake khalifanta sosai.
Wannan dole ne, ɗabi'a ce.
Sosai.
Dole ya zama wanda zai zama khalifan abu ko mutum ya zama cewa yana da yayi kama da wannan mutum.
Mhm. Sosai.
Kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa khalifan manzon Allah dole ya zama yafi kowa kama da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Tabbas. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
So khalifan Allah dole ya zama cewa ba za mu ce khalifanci irin na ɗan adam ba ne.
Na'am.
La, za mu zo mu yi bayani, shi yasa muka ce khalifancin da ma'anar ya zama gada,
Sosai.
kuma ya zama baya so sai abin da Allah yake so, baya yi sai abin da Allah yake so a yi, baya yarda sai abin da Allah ya yarda, baya fushi sai abin da Allah ya fushi da shi.
Yake so. Mhm. Allah ya yarda da su. Mhm.
Na biyu, cewa wannan khalifan Allah kai tsaye yake karɓa daga Allah fa. Wannan yake nuna ba bahasi irin na annabtaka ba ne, saboda annabtaka mala'ika wahayi yana shigowa, Jibril alaihi salam yana shigowa.
Na'am. Sosai.
Na uku, Malam Mustapha malami ne na kowa da kowa, malamin mala'iku ne.
Sosai.
Wannan kaga sifofi uku. Saboda haka lokacin da muke so mu ce wane ne wannan khalifa din na Allah subhanahu wa ta'ala, muna da buƙatar ya cika mana waɗannan sharuɗan guda uku.
Mhm. Na'am, guda sosai.
In muka zo muka kalli Annabi Adam alaihi salam, za mu ga cewa daidai da kuma Allah yana gama wannan magana ya ce wa qulna ya Adam uskun anta
Jukal jannata
wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin.
haisu shi'tuma hazihi shajar.
Fa'azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin.
Fakhrajahuma mimma kana wala wa mata'un ila hin.
Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim.
Na'am.
Wannan Adam din baban mu Abul Bashar alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya ce mana ku yi tadabburi fa, ba fa shi ne, ba fa shi ba ne ba wannan malamin mala'iku din ba.
Ba wancan ba ne.
Me yasa? Ƙarina ta farko, wannan malamin mala'iku din ba wani abu da bai sani ba.
Sosai.
Amma Adam Abul Bashar, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin.
Adamu min rabbi kalimatin, wannan
Wannan yana nuna waɗannan kalmomin da aka sanar da Adam bayan ya ci itaciya sababbi ne da bai san su ba.
jadida ne. Sosai sosai.
Wancan wanda mala'iku, malamin mala'ikun, ba wani komai da bai sani ba, ba wani abu da bai sani ba, ya san komai.
Shi kuma ya san komai.
Wani yake nuna wanda ya ci itaciya ba shine malamin mala'iku ba.
Sosai.
Wa illa malamin mala'iku ya san komai da komai, su ɗaliban shi ne.
Sosai. Sosai.
Wani awalan. Saniyan, tashin farko da wannan ne mala'ikun za su ce ka gani ko Allah? Yanzu gashi nan tashin farko tun baka kai shi duniya ba ka ce kar yayi, yayi tun gashi a aljanna din yayi, ta tabbata.
Gashi tun cikin aljanna gashi. Kuma maganar da muka faɗi ta tabbata.
Amma me yasa ba su yi wannan maganar ba? Saboda sun san cewa wannan malamin nasu ba fa shine wannan ba, ba wannan ba ne.
Ba wannan ba. Ishkalatu ɗin da suke suna ɗabbaƙuwa ne akan wannan wanda irin
Yawa ko da kaga in aka zo za mu faɗa Annabi Adam ba saɓon Allah yayi ba, amma muna faɗa tarkol aula yayi, ya bar abin da ba shi ya kamata yi ba.
sosai. Sosai.
Wannan mala'ikun za su ce Allah ka duba fa damu ne wallahi ba za mu yi wannan aikin ba. Amma ba sai ma Allah ba su ce ma Allah subhanahu wataala haka ba.
Na'am.
Sannan in kalifan shi ne, tashin farko ya kamata ya rinka jira, ya rinka karɓar oda ga wane ne?
Daga Allah kai tsaye.
Wato yana yin abin da Allah subhanahu wataala shi yake so.
Automatikiyan ma zai ji shi sosai. Zai ji.
Amma Adam Abul Bashar a nan gurin Allah baya so ya kusanci itaciya. Lala ba kawai kar an ce mishi kar ya kusanta, amma ƙarshe me yayi? Ya ci.
Ci yayi.
Wannan yake nuna wannan Adam ɗin malamin mala'iku, ko kuma wannan malamin mala'ikun, kar in ce mishi Adam, wala Allah wanne zai ce Adamu ɗaya ne. Lala, wannan malamin mala'iku ɗin ba fa shine Adam baban mu ba fa, ba shine Adam baban mu.
Wanda aka ba suna Adam sosai sosai. Wani mutum ne, wani mutum ne daban.
Wannan halitta ne na daban. Tambaya, wane ne wannan halitta ɗin ta?
To in muka dawo daga hutu sai mu ji wane ne insha Allah.
To Malam Mustapha, insha Allah.
Muna godiya sosai. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar.
Kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Wato makaman manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin Alkur'ani, zama na biyu. Akar makalla, wannan tambayan da kuka so ku yi sai muka je hutu. Bismillah ku.
To Malam Mustapha, kaga daidai da tadabburi na Alkur'ani, wannan aya din da muka karanta lalle tana hukunta cewa mu yi tambaya cewa na farko khalifanci a nan, tadabburi a Alkur'ani da lissafi yana nuna cewa lallai wani mukami ne mai girman gaske.
Sosai. Na'am. Na'am. Sosan gaskiya.
Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ba za a ce wai khalifancin shi khalifanci ne da ma'anar wanda baya nan a wakilce shi ba. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala shahidun ne ga ko'ina.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am. Na'am.
Wannan abu tabbata yake Alkur'ani.
Sosai.
Ba zai zama na wanda ya mutu ba, saboda Allah menene? Hayyul qayyum ne, ba maganin mutuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Qayyum ne.
Ba zai zama na kasawa ba, wanda ya kasa yana so wani ya wakilce shi ya kammala mai aikin da ya kasa ba, saboda Allah ala kulli shay'in qadirun ne, mai iko ne akan komai.
Qadir ne.
Me ma'anar zaman shi khalifa? Wannan tare da la'akari dole wanda zai zama khalifa da wanda ake khalifantaka ya zama akwai wani abu da ya haɗa su ya dace ya zama khalifa.
In haɗa su sosai.
Wa illa yanzu kawai ko a yanzu tsarin mulki da ake masu sarauta, lokacin da aka ce wannan khalifan wane ne, haka kawai dole akwai wasu siffofi da yake ɓanta da su hakikatan wanda zai sa ya zama khalifa ɗin wanda ya gabata.
Sosai. To za a ga akwai waɗansu siffofi ne sosai.
Wa illa in ya zama la ta ko ina bai da wani alaka da wanda yake wa khalifantaka, to me amfanin zaman shi khalifa?
Na'am.
Wannan shine hukuncin hankali. Lokacin da aka so aka ce wannan khalifan wane ne, wannan dole ya zama akwai dacewa tsakaninsu.
Na'am. Sosan gaske.
Allah subhanahu wa ta'ala ba wata dacewar da za mu iya cewa face mu ce tunda a Alkur'ani ya tabbata wasu suna siffantuwa da sunan shi, wannan yana nuna wannan khalifa ɗin ya fi kowa siffantuwa da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanallah.
Takhallaqu bi akhlaqillah,
Laki. Na'am.
ku ɗabi'antu da ɗabi'o'in Allah.
Ɗabi'un Allah.
Wannan yana nuna za a iya ɗabi'antuwa da su, amma sifofi da sunayen Allah da za a iya ɗabi'antuwa da su, amma da wace ma'ana? Masu kallon mu zan ƙara jaddadawa, ku kiyaye akwai shirka bayyananna, akwai shirka ɓoyayya.
Sosai.
Ku cire duk wata magana da na yi, ku cire shirka bayyananna, ku cire shirka ɓoyayya.
Na'am.
Ba magana wani yana da ya siffanta amma siffantuwa nashi daban na Allah daban, nashi suna cin gashin kai na Allah yana cin gashin kai nashi, wannan shirka ce kaɗan.
Daban na Allah daban, na'am. La. Na'am.
Ba kuma da ma'anan na Allah suna da iyaka ba, nashi za su fara a gurin da na Allah suka kare, wannan shirka ce ɓoyayya. Da wace ma'ana? Da ma'anar cewa shi gada ne.
Sosai.
Wato yanzu baiwawwakin da Allah subhanahu wa ta'ala da ilmomin da Allah zai zuba, wannan kalifan nashi gada ne na waɗannan abin nan, waɗannan baiwawwakin nashi.
Baiwa ke sosai.
Malam Mustapha, mun yi bayani a ƙa'ida ta Alƙur'ani, bayyana misdaki ba aikina ba ne, ba aikinka ba ne, ba aikin malamin tafsiri ba ne, ba aikin sahabi ba ne, ba aikin kowa ba ne.
Akarmakallah. Sosai.
Allah subhanahu wa ta'ala ne zai ce ga misdaki in ya faɗe shi, ko kuma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Bal ma za ka tarar galiban aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. Litubayyana ma nuzila ilaihim.
Linnasi ma nuzzila ilaihim. Na'am.
Manzon Allah ba wai yana zuwa ya ce kalmar inni ja'ilun fil ardi khalifatan tana nufin Allah zai sanya a doron ƙasa khalifan shi ba. La, aikin manzon Allah wannan khalifa din ya gaya ma wane ne.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda da Allah ya ce aqimus salata, sai manzon Allah ya zo ya ce ma ga sallah.
Manzo Allah ya zo ya faɗe ta. Na'am.
Wannan yasa duk mutumin da ba wani malami a duniyar karatu da zai iya addini wai babu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi wa alihi.
Wannan yasa ko qur'aniyun malaman su suna faɗa, mu ba wai muna inkarin manzon Allah yana da bayanin addini ba ne, la, ita wannan sunnar da kuke ce muna ta manzon Allah ce, ita ce ba mu yarda ta manzon Allah ba ce.
Allah ce ita muke da mushkila da ita sosai. Na'am, ba wai suna kore dakalan.
Ba ana kore sunnar uban tafiya ba, wa illa alqur'ani ba manzon Allah Ruɗar kai ne, mahaukaci ne mutumin da yake cewa wai zai gane Alkur'ani ba bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba zai taɓa yiwa ba. Ba ko larabci yake ji ba, muƙaddara gidansu aka samar da larabci.
Sosai.
Wallahi komai nasikhu da mansukin da ya sani ba zai iya bayanin shi ba, saboda wasu abubuwan Allah ya bar ma manzon Allah da gangan Allah ya faɗe su haka saboda manzon shi yawa al'umma bayanin me yake nufi da shi.
Sosai. Al'umma suna da buƙatuwa zuwa gare shi.
Litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim.
Ma nuzila ilaihim. Na'am.
Sannan su kansu abubuwan misdaƙoƙinsu za su iya bambanta daga lokaci zuwa lokaci.
Zuwa lokaci. Na'am.
Za su bambanta zuwa lokaci zuwa lokaci. Yanzu in muka zo muka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan yana nuna cewa dole mu koma hadisi.
Sosai. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Wannan hadisin da za mu koma a bisa ka'ida ya ci karo da Alƙur'ani lalaha. Yana bayyana khalifan Allah ne a bayan ƙasa.
Na'am.
Misdaƙi kuma matuƙar baka koma ma manzon Allah ba, wallahi bayan da za a yi ka gane wannan khalifa ne. Kawai harigido ne, duk mutumin da ya faɗa ra'ayi ya faɗa, ra'ayi zalla, wanda a gurin mu bai da kima, bai da daraja. Inda za ka faɗi ra'ayinka mu ma za mu iya faɗin namu.
Sosan gaske.
Me yasa naka ya zama dalili, namu bai zama dalili ba? Kafin ra'ayin wani ko kuma fahimtar wani ta zama dalili, yana da buƙatar nassi, dalili daga Allah cewa wani in ya fahimta ku karɓa.
Dalili. Sosai.
Wannan yasa muka ce abin da iyalan gidan manzon Allah suka faɗa sallallahu alaihi wa alihi, mu wajibi ne mu aiki da shi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sosai.
Saboda me? Allah da manzon Allah suka ce abin da suka mu koma ya zuwa gare su.
Sosan gaske.
Malam Mustapha, muka zo muka koma ma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wani isnadi, isnadin da su kaɗai suke da irin shi.
Sallallahu alaihi.
Banda su ba wani isnadi a duniyar nan kakab tun daga Adamu har ya zuwa ga wannan ba aka samu wani isnadi ba na silsila irin wannan.
Az-zahabiyya.
Wannan ruwaya yake cewa an Ali ibn Musa ar-Ridha alaihi salam an abihi Musa ibn Ja'far an abihi Ja'far ibn Muhammad an abihi Muhammad ibn Ali an abihi Ali ibn al-Husayn an abihi al-Husayn ibn Ali an abihi Ali ibn Abi Talib qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله ما خلق الله خلقا أفضل مني ولا أكرم عليه مني.
Salamullahi alaihi. Na'am.
قال علي فقلت يا رسول الله فأنت أفضل أم جبريل؟ فقال صلى الله عليه وآله وسلم يا علي إن الله تبارك وتعالى فضل أنبياءه المرسلين على ملائكته المقربين وفضلني على جميع النبيين والمرسلين والفضل بعدي لك يا علي وللأئمة من بعدك، فإن الملائكة خدامنا وخدام محبينا يا علي الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون للذين آمنوا بولايتنا.
Na'am. ومن حوله ويستغفرون.
يا علي لولا نحن ما خلق الله آدم ولا حواء ولا الجنة ولا النار ولا السماء ولا الأرض، وكيف لا نكون أفضل من الملائكة وقد سبقناهم إلى التوحيد
أفضل من الملائكة. نعم. إلى التوحيد والمعرفة.
ومعرفة ربنا عز وجل وتسبيحه وتقديسه وتحليله، لأن أول ما خلق الله عز وجل أرواحنا فأنطقنا بتوحيده وتمجيده، ثم خلق الملائكة فلما شاهدوا أرواحنا نورا واحدا استعظموا أمورنا فسبحنا لتعلم الملائكة أنا خلق مخلوقون وأنه منزه عن صفاتنا، فسبحت الملائكة لتسبيحنا ونزهته عن صفاتنا، فلما شاهدوا عظم شأننا هللنا لتعلم الملائكة
نعم. لتسبيحنا. أن الله إله.
أن لا إله إلا الله وأنا عبيد ولسنا بآلهة يجب أن نعبد معه أو دونه.
Na'am.
Wannan za mu tsaya a nan mu yi bayani sannan mu ci gaba. Wannan hadisi ɗin da wannan silsila ɗin zahabiyya, Imam Rida alaihi salam yake cewa baban shi Imam Musa Alkazim ya ba shi labari, Shi kuma baban shi Imam Baqir alaihi salam, shi kuma Imam Baqir baban shi Imam Sajjad, shi kuma baban shi Imam Husaini, shi kuma baban shi Imam Ali alaihi salam.
Salamullahi alaihi. Na'am.
Imam Ali yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ma khalaqa Allahu khalqan afdala minni. Allah bai halicci wata halitta da ta kai matsayina da muƙamina ba. Kakaf a halitta Allah subhanahu wa ta'ala ba wani wata halitta da ta kai matsayi da muƙamina. Wala akrama alaihi min. Qala Ali, sai Imam Ali alaihi salam yake cewa ya manzon Allah, da kai da Jibril alaihi salam wane ne yafi?
Na'am.
Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ya Ali, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita annabawan shi mursalai akan mala'ikun shi muqarrabi.
Na'am.
Wa faddalani ala jami'in nabiyyin wal mursalin.
Na'am.
Ni kuma ya fifita ni akan su. So ba wai ni ba, ɗalibai na sun fi duk wani mala'iki kima da daraja.
In ji manzon Allah.
Ni to balantana
Na'am.
gani da ni kuma na fi su.
Na'am.
Wal fadlu ba'di laka ya Ali walil a'immati min ba'dika. Falalar da nake da ita baya na taka ce da waɗannan dai da muka karanta isnadin sun faɗa.
Sosai.
Fa innal mala'ikata, ya ce saboda haka haƙiƙa mala'iku Ali la khuddamuna, khadimanmu ne, hidima suke muna.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ku suke wa hidima ku kadai?
Ya ce la.
La wa khuddamu muhibbina ya Ali. Masu san mu ma mala'iku hidima suke musu, ka daina maganar mu. La, masoyan mu ma mala'iku na yi musu hidima.
Na'am.
Sai manzon Allah yake cewa alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna lilladhina amanu, suna wa waɗanda suka yi imani da mu neman gafara.
Wa man hawlahu.
Wannan ɗaya daga cikin menene hidimar da suke wa masoyanmu. Akwai buƙatar su rinƙa nema ma masoyanmu gafara.
Gafara Allah.
Ya Ali, laula nahnu ma khalaqa Allahu Adama. Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala yayi Adam har ya zama cewa yana so ya sa khalifa a bayan ƙasa? Manzo Allah ya ce saboda ni.
Sosai.
Wala Hawa'a, da bai Hawa ba. Me yasa ya Adamu da Hawa? Saboda bayan da za a yi in zama wannan khalifan nashi a doron ƙasa, tunda yana so khalifa ɗin ya zama yana dace mutum ne.
Na'am. Sosai.
Akwai buƙatar a yi Adamu da Hawwa'u saboda su ɗauko wannan khalifa ɗin.
Sosai.
Walal jannata walal nara, da bai yi aljanna ba kuma da bai yi wuta ba. Me yasa yayi aljanna? Saboda waɗanda suka bi ni ya sanya su. Me yasa yayi wuta? Saboda waɗanda suka saba min ya sanya su. Wala sama'a walal ard, da bai yi samai ba da bai yi ƙasai ba. Me amfanin da yasa Allah ya so? Allah yana son a san shi.
Sosai.
Ba wa inda za a yi mutane kai tsaye ba za su iya karɓowa daga Allah ba, saboda yanayin halittarsu, halittu kakab ba za su iya karɓowa kai tsaye daga Allah ba, saboda yanayin halittarsu suna da buƙatar wasiɗa, suna da buƙatar gada.
Daga Allah ba sosai. Sosai.
Wane ne gada ɗin? Ni ne. Babu ni yin su bai da ma'ana. Wa kaifa la nakunu afdala min al mala'ika? Me yasa ba za mu fi mala'iku ba? Wa qad sabaqnahum ila tauhidi. Kadaita Allah din mun riga su. Wa ma'rifati rabbina azza wa jalla, sai da muka san Allah suka san Allah. Wa tasbihihi, wannan tasbihin da suke faɗi suna yi mu muka koya musu. Wa taqdisihi, wannan girmamawar da suke faɗa mu muka koya musu. Wa tahlilihi, wannan hailalar da suke yi mu muka koya musu.
Sosai. La ilaha illallah. Na'am.
La'anna awwala ma khalaqa Allahu azza wa jalla arwahana. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara halittar ruhunan mu ne. Kaga ruhukan mu yayi.
Sosai.
Waɗannan ruhuna ɗin su ne ya sanya a cikin Adam saboda mu zo mu bayyana. Fa an bi tauhidihi, da ya halicce mu ruhinmu sai ya zama mun yi furuci da tauhidi da girmama Allah. Thumma khalaqal mala'ika, sannan ya halicci mala'iku. Mala'iku ana halitta su sai suka ga wani haske ƙwaya ɗaya.
Na'am.
Ista'zamu umurana, sai suka girmama al'amarinmu.
Na'am.
Saboda suna tashi suka ga wani haske wanda wannan hasken sai suka fara sawwara cewa zai iya yiwa fa shine Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Fasabbahna, sai muka yi tasbihi, subhanallah Lita'lama al-mala'ikatu anna khalqun makhluqun. Me yasa muka ce subhanallah?
Na'am.
Saboda mala'iku su san cewa mu ma halitta Allah ne.
Mu ma halittu ne. Na'am.
Wa annahu munazzahun an sifatina. Ba ya tsarkaka daga sifofinmu.
Na'am. Ya zamanto kamar mu yake.
Kamar mu yake, lala, mu halitta shi ne. Fasabbahatil mala'ikatu litasbihina. Yanzu ai koya musu tasbihi uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Sai mala'iku suka koyi subhanallah saboda namu. Wa nazzahathu an sifatina. Suka tsarkake shi da duk wata sifa da suka ga muna da irinta, suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya wuce nan.
Sosai.
Saboda ku madubi ne.
Sosai.
Kuna hakaito shi ne. Madubi, hoton da yake cikin madubi ya bambanta da mai asalin kammala.
Hoton sosai.
Falamma shahadu azama sha'nina. Daga lokacin da muka ce subhanallah, sai suka gano waɗannan 'yan gata ne fa. Sai suka ga sha'aninmu yana da girma. Halalna, sai muka yi hailala. Lita'lamal mala'ika, saboda mala'iku su sani babu ilahi sai Allah. Me yasa kuka yi haka uban tafiya? Wa anna abidun, su san cewa mu bayi ne. Walasna bi aliha, mu ba iyayen giji ba ne, mu ba Allah ba ne. Yajibu an nu'bada ma'ahu, balantana in ka tashi bauta Allah ka bauta muna tare da Allah. Au dunahu, ko ka bauta muna ka daina bauta Allah ba.
Na'am.
Lala, mu bayi ne. Subhanallazi asara bi abdihi.
Lailan. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin.
Zaka ga duk wani muƙami, duk wani muƙami da manzon Allah ya samu, ya same shi ne saboda shi Abdullahi ne.
Wannan ubudiyyan da na'am.
Faqalu la ilaha illallah, sai suka ce la ilaha illallah.
Na'am.
Falamma shahadu kibara mahallina, sai suka ga to waɗannan ba za a haɗa su da Allah ba. Sai suka ga menene girman muhallinmu. Kabbarna Allah, sai muka yi takbiri, Allahu akbar. Lita'lama al-mala'ikatu anna Allah akbaru min an yunala wa annahu azimul muhalli. Saboda su gane ba wani girma fa da za a kwatanta da girman Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wannan girman da kuke gani na Allah ne, ba namu ba ne. A lokacin da suka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya izza, falamma shahadu ma ja'ala Allahu lana min al-izzati wal quwwa qulna la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Lita'lama al-mala'ikatu an la hawla wala quwwata illa billah.
Mhm.
فقالت الملائكة لا حول ولا قوة إلا بالله.
Wallahi billah.
فلما شاهدوا ما أنعم الله به علينا وأوجبه لنا من فرض الطاعة قلنا الحمد لله.
Mhm. Alhamdulillah.
لتعلم الملائكة ما يحق الله تعالى ذكره علينا من الحمد على نعمه.
Ikrahu.
فقالت الملائكة الحمد لله. فبنا اهتدوا إلى معرفة توحيد الله تعالى وتسبيحه وتحميده.
Fati tauhidillahi wa tahmidihi
ثم إن الله تعالى خلق آدم عليه السلام وأوضعنا صلبه وأمر الملائكة بالسجود له تعظيما لنا وإكراما، وكان سجوده لله عز وجل عبودية، ولآدم إكراما وطاعة لكوننا في صلبه.
ta'ziman lana wa ikraman. Ikraman fi sulbi.
فكيف لا نكون أفضل من الملائكة وقد سجدوا لآدم كلهم أجمعون.
Ajma'i.
Uban tafiya al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa a lokacin da mala'iku suka ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana na izza da ƙarfi, sai muka ce la haula wala quwwata illa billah.
Subhanahu wa ta'ala.
Wannan ƙarfin da kuke gani da izza fa ba namu ba ne, na Allah ne. Saboda mala'iku su san ƙarfi da komai na Allah ne.
Na Allah ne, na'am.
Wato mu kawai madubi aya ce daga cikin ayoyin Allah.
Sosai.
Sai mala'iku suke cewa la haula wala quwwata illa billah. A lokacin da suka gano Allah ya yi mana ni'ima kuma ya wajabta musu su yi da'a, su yi mana da'a.
Na'am.
Qulna alhamdulillah, sai muka ce alhamdulillah. Saboda mala'iku su san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya cancanta a kan mu na ni'imomin da ya yi mana ai mishi godiya.
Huwa. Na'am.
Sai mala'iku suka ce alhamdulillah. Yake cewa da mu ne mala'iku suka san tauhidin Allah, suka san tasbihi, suka san tahlili, suka san tahmidi.
Na'am.
Thumma inna Allah ta'ala khalaqa Adam.
Na'am.
Sannan Allah ya halicci Adam.
Alaihi salam.
Wa awda'ana sulbahu, sai ya sanya matsatsan Adam.
Alaihi salam.
Lokacin da ya halicci Adam ya sanya mu, lokacin yake ce musu inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Na'am.
Da mala'iku suka yi wannan inkarin da suka yi, sai aka kawo waɗannan asma'u ɗin da ba su sani ba kuma ba za su iya sanin su ba.
Na'am. Wane mutum?
Bayan sun ƙare sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su yi. Me yasa manzon Allah ya ce ta'aziman lana wa ikraman? Saboda girmama mu.
Sosai.
Da suka yi ma Adamu sujuda saboda Adam suka yi ce lala, saboda malamin su suka yi.
La. Wane mutum?
Wa kana sujuduhum lillahi azza wa jalla ubudiyya, sun yi sajad Adam sujuda ne saboda su yi ma Allah da'a.
Na'am.
Wa ikraman wa ta'atan li kaunina fi sulbihi, suna girmama Adam ne, suna yi ma Adamu da'a ne saboda mu ne malaman su.
Sosai.
Mu muka sanar da su Allah, ba su san Allah ba, mu muka goya musu wane ne Allah. Fa kaifa la nakuna abdala min al mala'ika, ya ba za mu zama mun fi mala'iku ba alhali ga baki ɗayansu sai da suka kai gaisuwa ga Annabi Adamu. Shi kuma Annabi Adamu me yasa suka kai gaisuwa a gurin shi? Saboda yana ɗauke da mu,
Yana ɗauke da haske. Na'am.
Wani hakika da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake so ya nuna ma cewa wannan khalifa din na hakika ne, malamin mala'iku wane ne?
Sallallahu alaihi wa
Ni ne. Na nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
sallallahu alaihi wa
Manzon Allah yana ce ma Imam Ali, ka san me yasa na samu muqamin qaba qausaini aw adana?
sai na hawa da.
Saboda ni ne wannan malamin. Wa illa ba zai yi in kai qaba qausaini aw adana ba.
Na'am.
Imam Bakir yake cewa aw adana bal adna. Wannan muƙamin da ba ni ne malamin mala'iku ba, bayan da za a yi kai shi.
Ba zai kai ba.
Me yasa sauran annabawa ba su kai wannan muƙamin na qaba qausaini aw adana ba?
Au adana ba. Sosai.
Da ta'abirin Imam Bakir alaihi salam yake cewa lokacin da Jibril ya rabu da shi, kama hanya ya tafi. Ya san hanyar, ya san hanyar Malam Mustafa.
Sosai. Ya san hanyar. Jibril ai faɗi mai wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum.
La la la, lau maqamun ma'lum. Ya san hanya din, shi yasa ya kama hanya shi kadai ya tafi.
Ɗan gatan Allah.
Thumma ya ce wa annahu lamma urija bi ila samai azana Jibril mathna mathna wa aqama mathna mathna thumma qala taqaddam ya Muhammad. فقلت يا جبريل أتقدم عليك؟
Sallallahu alaihi
فقال نعم، لأن الله تبارك وتعالى اسمه فضل أنبياءه على ملائكته أجمعين وفضلك خاصة، وصليت بهم ولا فخرا.
wa Hassa. Na'am. Na'am. Na'am.
فلما انتهينا إلى حجب النور قال لي جبريل عليه السلام تقدم يا محمد وتخلف عني.
Na'am.
فقلت يا جبريل في مثل هذا الموضع تفارقني؟ فقال يا محمد إن هذا انتهاء حد الذي ودعه الله عز وجل لي في هذا المكان، فإن تجاوزته احترقت أجنحتي لتعدي حدود ربي جل جلاله.
Ihtaraktu. Wane mu?
فزخ بي زخة في النور حتى انتهيت إلى حيث ما شاء الله عز وجل من ملكوته، فقام قاب قوسين أو أدنى. فنوديت يا محمد، فقلت لبيك ربي وسعديك، تباركت وتعاليت.
Sallallahu alaihi.
فنوديت يا محمد أنت عبدي، سبحان الذي أسرى بعبده، وأنا ربك فإياي فاعبد وعلي فتوكل، فإنك نوري في عبادي ورسولي إلى خلقي وحجتي في بريتي، لمن تبعك خلقت جنتي ولمن خالفك خلقت ناري، ولأوصيائك أوجبت كرامتي ولشيعتك أوجبت ثوابي.
Bi abdihi. Layya fatawakkal. Fi ibadi. Sallallahu alaihi. Na'am.
Har zuwa ƙarshen hadisi din. Malam Mustafa uban tafiya al-Khatam sallallahu alaihi wa sallam yake ce mai Imam Ali alaihi salam, ka san me yasa na samu muqamin qaba qausaini aw adna?
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Alaihi salam.
Saboda dama ni ne wannan malamin mala'iku din. Yace a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yayi mi'raji da ni, lokacin da aka yi mi'raji da ni zuwa sama, azana Jibrilu mathna mathna. A can Jibrilu yayi kiran sallah mathna biyu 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 yayi kiran sallah.
Na'am.
Wa aqama mathna mathna, yayi iqama biyu biyu yayi iqama.
Na'am.
Wannan kaga tun daga nan za a gano cewa ka bahasin da Malam Ahsan, Malam Muhammad Ali yake. Wannan kaga tun daga nan mu a gurin mu kasan ba wani wanda ya mafarkin iqama. La la la, Jibril ya fara.
Lalle an wuce nan.
La la, Jibril ya yi iqama, ya yi kiran sallah, ya yi iqama biyu biyu biyu.
Kuma yi iqama.
Thumma qala taqaddam, sai ya ce ma manzon Allah bismillah. Fa qultu ya Jibril ataqaddamu alayka, zan shiga gabanka? Fa qala na'am, la'anna Allah tabaraka wa ta'ala ismuhu, Allah ya girmama annabawa akan mala'ikun shiga baki ɗaya, kai kuma ya girmama ka akan su.
Wasu abubuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san su, amma ana waɗanda ba su sani ba ana koya musu.
Sallallahu alaihi. Sosai. Ana koya ma mutane yanda ake mu'amala.
Fataqaddamtu, na gabace su, na gabata, wa sallaitu bihin, na sallace su, wala fakhara. Wace irin sallah suka yi ne? Irin wannan da muke, Malam Mustafa.
Wane mutum?
Amma Allah, irin wannan sallah ta waje ba akan mala'iku, Malam Mustafa, ko bata waje ba? Wace irin sallah ce suka yi?
Na'am.
Yace na shiga na yi wala fakhara, ba alfakhar. Falamman tahaina, ya ce bayan an gama wannan sallah aka ci gaba da tafiya, muka je hujubun nur, hijaban haske. Qala li Jibril, sai Jibril ya ce manzon Allah ka ci gaba da tafiya, ne zan tsaya. Yace a wannan gurin zaka bar ni Jibril? Yake cewa wannan iya gurin da zan iya tsayawa, ina wuce wannan gurin kawai zan shikenan zan ƙone.
Ihtaraqat ajnihati.
Na an kai wani guri da ya fi ƙarfi na, ba zan iya wucewa ba. Daga nan gurin sai ya zama cewa masanin hanyar da kanshi ya kama hanya ya tiryan tiryan, ya san ina zai je, Malam Mustapha.
Tiriyan tiriyan.
Ya ce har na karata a gurin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so in karata, fa kana qaba qausaini aw adna fa nuditu ya Muhammad.
Sallallahu.
Ina kai wannan gurin da bal adna, da kamar yadda Imam Bakir alaihi salam yake cewa sai aka kira ni aka ce anta abdi, kai bawana ne.
Na'am.
Wannan yasa a Alkur'ani manzon Allah ne kawai ake kira da bawa ba tare da gaba ko bayan shi an faɗi sunan shi ba.
Sosai.
Wa ana rabbuka, ni kuma ubangijinka ne, fa iyaya fa'bud, ni kadai ka bauta min kuma ka yi tawakkali da ni. Kai haske na ne a bayina, manzona a cikin halittata, hujjata a halittata. Wanda ya bi ka, saboda wanda ya bi ka na halicci aljanna, wanda ya saba mana halicci wuta.
Na'am.
Wannan yana nuna ma cewa wannan malamin mala'ikun wane ne?
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kaga mai muqamin qaba qausaini aw adna ne.
Qausaini aw adna.
Wannan uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. Wannan yana nuna ma kuma ɗabi'atan dole shi zai fassara mana, shi zai gaya mana misdaki,
Sosai.
shi zai gaya mana misdaki.
Shi zai cewa kazan da Allah ya ce kaza ne,
Kuma ka ɗauki ayoyin tsakaninka da Allah, ya za a yi a ce wannan malamin nasu ya san asma'a kullaha, duk wani abu mai karɓa suna ya sani, sannan a dawo a ce fatalaqa adamu min rabbihi kalimat?
ko kuma ya zamanto in shi ne har ma abin nan fa'adhallahuma shaitan.
Kaga ya aka yi. Wannan yana nuna ma lala ba annabi Adam ba ne. Ba mu ce Adam alaihi salam, ba mu ce Adam bai da kima bai da daraja ba, la, yana da kima yana da daraja.
A wani aya ma fa waswasa lahu shaitanu. Na'am.
Amma shi ne wannan khalifan Allah ɗin na ƙarshen ƙurewa, malamin mala'iku.
Na
La la la.
la ba shi ba ne.
Wane ne baka yarda manzon Allah ba ne? La mushkila, zo ka gaya mana wane ne. Eh, dole ne akwai shi.
Na'am, kuma ka tabbatar mana da dalili.
Wala dole ne mana, dole ya zama kai tsaye yake karɓa.
Dole. Sosai.
Wannan yasa abin da Jibrilu alaihi salam yake kawowa, akwai masu dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ciki ko babu?
Na'am.
Manzon Allah ne malamin shi.
Sosai.
Amma manzon Allah yanzu sab Jibrilu me yasa yake kawo mai? Saboda manzon Allah ya zo duniya yanzu ya bayyana da gangar jiki, da wannan gangar jiki.
Sosai. Ya bayyana cikin wannan.
Kuma abin da Jibrilu yake kawo ba wai yana kawo manzon Allah ba ne saboda manzon Allah bai sani ba.
Na'am. Akan bai san shi ba.
Shi yasa wasu malamai suka cewa lokacin da yake kawo manzon Allah yana ƙoƙarin ya faɗi abin da Jibrilu yake so ya lita'ajala bihi.
La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi.
Wannan yana nuna manzon Allah ya san shi, musamman tashin farko shi kanshi alqur'anin nazala bihi ruhul amin ala qalbika. Tun farko qur'anin gabaki ɗaya yana cikin zuciyar manzon Allah.
Na'am, litakuna minal munzirin.
Wannan da yake ake gaya mai sauka ta biyu ce, wala Allah aga na zo da sabon abu, wallahi sauka ta biyu ce.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai.
Shi yasa Jibril in ya zo da ta'abirin Imam Sadiq alaihi salam sai ya durƙusa,
Na'am. Yajlisu jalsatal abidi.
ya durƙusa durƙusawar bayi gaban manzon Allah, ya ce Allah yana gaida kai, Allah ya ce ayi kaza.
Wane mutum?
Dan Allah dan annabi, in ya zama wannan ne manzon Allah mu, duk wannan hare gidan wannan shirmin da suke faɗa wai manzon Allah ya kaza, wai wallahi maulana wai ya fitsari, ɗauki mafi saukin su fitsari da tsaye, dan shine mafi sauƙi wallahi Malam Mustafa wannan kwama cala.
Allah ina. Allah.
Duk wannan hari gidan wai in ka ce baka yadda ba, ka ci mutuncin Bukhari, ka ci mutuncin Muslim, sun ma maza malam.
Summa maza.
Afuwa akar makalla, suna ce mana lokaci ya abuna insha Allah.
Malam Mustapha, wala Allah akwai abubuwan da yau ma ban warware ba, muna da rai da lafiya, zama mai zuwa zan warware su insha Allah.
An bi mu bashi insha Allah sai.
Wannan a ina ya zo? Ibn Babu Wai Muhammad ibn Ali Kamaluddin wa Tamamun Ni'ma, littafi yana da mujalladi 2, bugun maktaba din Islamiyya ne Tehran, bugu na biyu, shekara ta 1395, juz'i na farko daga shafi na 254 zuwa shafi na 256. Duk abin da na faɗi za a iya mishi gyaran fuska, kuma ban ce wani yarda ba, ni ina faɗan manzon Allah mu da muka yi imani da shi.
Na'am. Wanda mu muka yi imani da shi sosai.
Wallahi wanda duk mutum ya ga zai damar ya imani da shi, la mushkila, ni ban hana shi ba.
Wancan mai hutsari da tsaye ɗoka nashi ne ya ci.
La la wallahi na ba ma mushkila, nasu ne, ma mu ba manzon Allah mu ba ne.
Na'am. Wane mutum.
Ba manzon Allah mu ba ne.
To masha Allah, masu kallon mu da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa kamar yadda aka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, yanzu lokacin masu kallo ne, za su iya turo saƙonni kuma za su iya kira. Na'am.
To malam, insha Allah abubuwan da wala Allah akwai gumudi waɗanda ba su bayyana ba, insha Allah zama mai zuwa za mu bayyana.
Na'am. Na'am.
Amma akwai wani mai gyaran fuska ko iskali, hanya abu da take zai iya gyaran fuskar shi ya yi iskalin shi, ko da unwanin tambaya ne, wannan ba wani mushkila.
Sosai. Na'am. Sosan gaske. Musamman da yake shi irin wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuke magana a kan shi ya sha bamban da manzon Allah da aka saba.
La wallahi za ka ga ma'al asafi shadid waɗanda a bakinsu suna faɗan mukaman manzan Allah, amma sun kasa bambancewa tsakanin na gaskiya da na ƙarya.
Shadidi sosai. Fiye da wancan wanda ake so.
Wannan yasa sai suka shige cikin rigar manzan Allah na ƙarya, wanda kuma a haƙiƙa ne a bakinsu suna faɗar mukaman na gaskiya ɗin, amma sun kasa tantancewa tsakanin na gaske da wancan.
Na'am. Sosai. Suna sawwara wancan ko muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mallam Mustafa Nojina, barka da warhaka.
Babban mutum, barka da shigowa, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, kamar kullum jarumi na gwani na Sheikh Yusuf Umar Judi Jurin Hujja. Kai na bisa ga ina gaisuwa.
Malam yana tare da kai.
Na godiya ƙwarai Malam Kabiru.
To Malam Kabiru, ana haka muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba.
Mun rasa layin shi.
Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Barka da dare.
Barka, ya ƙoƙari malam?
Ya ayyuka, ya fama da jama'a.
Alhamdulillah malam, bismillah, ya sunan malamin?
Na'am.
Ya sunan malamin?
Alwilaya muka kira.
Na'am, Alwilaya TV Hausa.
Eh, bismillah, kana tare da Alwilaya malam.
Na'am. Barka da dare.
To barka ka dai malam.
Barka, ya haƙuri?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Na'am, bismillah.
To muna sunana Ahmad.
To Malam Ahmad,
Malam Ahmad, muna ji, bismillah Malam Ahmad.
To ya alwilaya muka
ka ji mu ta waya sai ka hudda sautin TV.
Eh, ina jin ku malam.
To bismillah Malam Ahmad, muna jin ka.
Eh, ka hudda sautin TV.
Sai ya kara maka Allah, Allah kara muku kusanci, Allah kuma saka da alkhairi, Allah kuma ya ba mu albarkacin. So dai daga garin Bajoga nake na yi kira.
To muna godiya sosai Malam Ahmad, Allah ya bada lada.
Muna godiya ƙwarai malam, mun gode ƙwarai.
Eh, so da haka muna da barakun addu'o'i kuma Allah saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara kusanci da ma'aiki.
Farmar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. To muna da wani bisa layi.
Malam Ahmad, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu rahmatullah.
Malam, barka da warhaka.
An wani lafiya? Yawwa, ya aiki?
Alhamdulillah malam, ya sunan malamin?
Wallahi sunana Bilal.
To masha Allah Bilal.
Na ina kira daga Suleja ne.
To malam, bismillah, muna tare da kai.
Malam Bilal, muna jin ka, bismillah.
Insha Allah ya Allah.
Malam Bilal, ka rage sautin TV sai ka je mu ta waya.
To wala Allah mun rasa Malam Bilal.
To Malam Bilal ta ya zamto wayan shi ya kasi, muna godiya.
Eh.
Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ka gama lafiya Hafizi.
Malam Alamin, barka da shigowa.
Allah ya saka muku da alheri. Kun samu farin cikin da bai da Wallahi farin cikin mu bai da iyaka.
Alfarman sai da Zahra.
Fatan mu daga nan fadar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine da kai da Malam Yusuf Judi, Allah ta'ala ya sa ciwon soyayyar manzon Allah ne ajali.
Sallallahu alaihi wa alihi.
To alfarma annabi da ahlul baiti alaihi wassalam.
Alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Wallahi wannan bahasi da kuke yi ya ƙara rayar da mu, duk wani masoyin manzon Allah yana cikin farin ciki.
Allah ya haskaka mana alfarman manzo.
Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi wannan bahasi da ake yi, wannan ƙoƙari da ake yi, Allah ta'ala ya kai shi gaban manzo. Allah kuma ya sa sanadin mu ne gaba ɗaya mu da ku alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ina muku fata alheri, Allah kuma ya sa albarka Alwilaya TV da masu saurare gaba ɗaya. Allah ya kara wa annabi daraja mu kwana lafiya.
Alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Malam Yusuf, muna muku fatan alheri.
Mun gode ƙwarai Malam Al'amin, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
Malam Al'amin daga fadar masoya manzan Allah, alkhairi ya isa ga duk inda masoya manzan Allah suke gaba ɗaya. To akar makalla akwai saƙon Malam Sa'idu Bomo Zaria, ya ce salamu alaikum Mustapha, kullum dai muna tare da ku, kuma a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslimin. Malam Sa'idu Bomo Zaria, muna godiya sosai, kuma Malam ya ji saƙon gaisuwanku. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barka Malam.
Yawa, kuna waya dai da Alhaji Abu Talata Mafara da Fara State.
To Alhaji Abu, barka da shigowa, ya haƙuri?
Malam,
Wallahi alhamdulillah, ya fama ya haƙuri da mu.
to alhamdulillah.
Allah ya amfanar da mu.
Ka ga mun da Shagi Yusuf Judi, Allah ya saka mai da alheri.
Malam yana ansa.
Na godiya ƙwarai Alhaji, Allah ya saka da alkhairi, na gode ƙwarai.
Kuma a gaya mai tarihi certificate da zai raba wa ɗalibai ne na duniya daban-daban in lokaci yayi, don muna shan karatu kuma muna fahimta muna ganewa.
Allah ya amfanar da mu, Allah ya amfanar da mu.
To Allah ya amfanar da mu gabaki ɗaya malam.
Amma yau tambaya ɗaya ce nake so ƙarin bayani dangane da fatallaka Adamu kalmatu da rabbihi fataba alaihi.
Ne.
Na'am.
Inna huwa tawwabur rahim. Na'am, ka yi tambayar koko?
Menene tambayan?
Eh, menene tambayar in fatalaqa Adamu min rabbihi?
Menene tambayan?
Eh, ina son ƙarin bayani dangane da fatallaka Adamu kalmatu da rabbihi fataba alaihi inna huwa tawwabur rahim. Shin kalmomin ne ko an ayyana abin da ya yi kamun kafa da su aka amshi tuba ta nake son ƙarin bayani malam don Allah.
To insha Allah Malam Alhaji Abubakar.
To insha Allah Alhaji Abu, Malam ya ji kuma zai insha Allah.
Insha Allah tambaya ɗin ta bayyana insha Allah. Insha Allah.
Na gode, Allah saka lafiya, tashi lafiya.
Godiya muke a Alhaji Abu, Allah ta'ala ya ba da lada.
Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.
To malam muna da to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alwilaya TV, dangalan malam ne daga Taraba.
Dangane malam, barka da shigowa, kwana biyu.
Kwana biyu sai godiya, ya al'amurori?
A
Ina gaida Mustapha Garba
godiya muke yi dangane malam.
da kuma babban bakonmu Hujjatul Islam Sheikh Judi, Judin Hujja.
Na godiya
Malam yana tare da ku.
Allah ya ƙara basira, ya ƙara ƙoƙari, alfarma Allah da Qur'ani.
ƙwarai malam, na gode.
Allah ya amfane mu da wayannan lokuta.
Sallallahu alaihi.
To alfarma annabi da ahlul bait.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaihi.
Gaskiya muna godiya, muna da yake yanzu na dawo gida na zo na tari shirin ma ban san kan me aka yi shirin ba dai.
Allah
Na'am,
Muna
sarki.
makaman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi.
godiya ne. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To alhamdulillah, Allah ya kara mana son ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Muna godiya Allah.
Danganan malam, mu ma muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada.
Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam Malam Mustapha.
Barka malam, ya haƙuri?
Ya gajiya, ya ayyuka?
A godiya ga Allah, alhamdulillah.
A gaida malamin Malam Dudu, Ubangiji Allah saka da alkhairi.
Ilahi bijahi Zahara
Alfarma annabi da ahlul bait.
Ana gabatun malam, Allah Ubangiji abin da ake ma Allah ya biya.
salamullahi alaiha.
To alfarma annabi da ahlul
Alfarman Saida Zahara salamullahi alaiha.
Kullum kwanan duniya mu tsaya muna kallon program ɗin nan ne da a fara ina na ya halitta cikin wani harwa yake.
Na'am.
Ubangiji Allah ya saka da alheri, a gaida Malam Dudu, Allah ya biya buƙata.
To alfarma annabi da ahlul bait.
Alfarman Saida Zahara salamullahi alaiha.
Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Muna godiya mu ma sosai malam, Allah ta'ala ya ba da lada.
Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
To insha Allahu muna da kuma wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Ya tamala ya gida.
Alhamdulillah malam, barka da warhaka.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, ya sunan malamin?
Sunana Malam Ali da
To Malam Ali, bismillah, muna jinka.
Malam Ali.
Muna so a gaishe da malam. Muna jin daɗin wannan shirye-shiryen.
Malam yana ansawa.
Godiya Kwarai malam.
Eh, dan ban zo da wuri ma na fara karatun ba gaskiya, amma karatun gaskiya ina jin daɗin sa.
To Allah ya amfanar da mu insha Allah.
Amma Allah da sati daga farko zan fara.
Na'am.
Allah sanya alheri.
Alfarman sai da Zahra salamullahi alaiha.
da
Yawa, amin.
Mun gode ƙwarai malam.
To Mala Abu, muna godiya, Allah ta'ala ya bada lada.
Mun gode ƙwarai Malam Ali, Allah ya saka da alheri.
To insha Allah malam, muna da sako daga, to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam Mustapha, barka da ƙoƙari.
Barka Malam Ibrahim Mukhtar, barka da shigowa.
To alhamdulillah, ina ma Malam Yusuf Judi barka da ƙoƙari kuma barka da warhaka, kuma Allah ya saka masa da alkhairi.
Alfarman sai da Zahra salamullahi alaiha.
Sannan kuma wallahi sako ne aka bani aka ce in isar. Dalilin ma ƙoƙarin kiran kenan.
Na'am.
Saboda Malam Haruna Abdurra'u ya
To
Na'am.
ce yana jinjina na musamman ga malam kuma yana godiya.
To
Ya ce in gaya maka hakikanin gaskiya bai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai yau a karatun da kai, tsakanin shi da Allah ya san manzon Allah.
Allah ta'ala ya
Gaskiyan magana ya wannan saƙo ne ya ce in faɗa maka, kuma ya ce yana jinjina kuma yana gaida ka.
Na'am.
Kuma hakikanin gaskiya wannan karatun yana nuna cewa ga siffofin manzon Allah, ga ɗabi'un manzon Allah, kuma ga manzon Allah da ya zama da cewa manzon Allah da in shi'a suka dogara da shi suke bi, ba mai fitsari a tsaye ba.
Alkhairi ya gaishe Na'am.
Mu manzon Allah mu baya fitsari a tsaye, kuma baya fitowa da najasa yayi sallah. Mu manzon Allah mu baya kasancewa haka. Muna godiya, Allah ya saka da kuma Allah ya tabbatar da daga da mu ya kwato mana jagoran mu malam da tafi gaba, Allah ya kara masa lafiya.
Wane mutum? Alfarman sai da Zahra salamullahi alaiha.
Alfarmar annabi da ahlul baiti.
Malam Ibrahim Mukhtar, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya bada ladan zumunci.
Gode ƙwarai.
Kuma Malam Abdurrauf, malam ya je saƙon gaisuwanka kuma Allah ya saka da alkhairi. Sai saƙonmu daga Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa kenan daga abun nan Fatas, kuma yake cewa salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Musulmi. To Malam Tahir, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya bada ladan zumunci. To bayan shi sai wannan sako daga baban Abdullahi Lafiya kenan, ce salamu alaikum, ina gaishe da mai gabatarwa da kuma Hujjatul Islam wal Muslimin. To baban Abdullahi Lafiya, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Sai Lawali Ando ko kuma Lawali Yando suke nuhi, Niamey kenan. Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da Mustapha tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi, muna jin daɗin shirin sosai. To Malam Lawali, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Sai kuma wannan sako daga wannan namba 4185 daga baban Muhsin, ina gaishe da baban Muhsin Ghana kenan, ina mika saƙon gaisuwa ta ga Sheikh Yusuf Judi. To muna godiya sosai baban Muhsin, Allah ta'ala ya ba da lada. Sai kuma wannan sako daga wannan namba Alhaji Nura kenan, ya ce salamu alaikum Mustapha, don Allah a gaishe min da Sheikh Judi, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah Alhaji Nura, malam ya ji saƙon gaisuwanka, Allah ta'ala ya ba da lada. To sai wannan sako daga wannan namba daga Nijar ƙarshe 1258, ce salamu alaikum Mustapha, da fatan kuna lafiya, ina gaishe da Malam Yusuf Judi, dan Mustapha, dan Allah ina neman a taimaka min da wannan waƙar. To insha Allahu masu kulawa da wannan ɓangaren insha Allah za su tura ma wannan waƙan. Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya bada lada. Sai sako daga wannan numba daga Najeriya 09 80 a ƙarshe, salamu alaikum Mustapha Garba, a gaishe mini da Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, daga Abakar Garba Uwais kenan Zaria. To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To aka makalla, wannan su ne saƙonnin da suke da alaƙa da shirinmu.
To malam.
Insha Allah na san dai masu kallon mu, ban san ko tambayan shi wannan dan uwa
Eh, to shi a tambayar Alhaji
na Alhaji no,
shi akwai bahasi tsakanin malamai din cewa waɗanne irin kalmomi ne Adamu min rabbi kalimatin, wannan kalmomin menene aka gaya ma Adam alaihi salam?
na'am, fatalaqa Adam min rabbihi kalimatin. Na'am, na'am,
So shi akwai malaman da suke cewa wannan kalimat din manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne da Imam Ali da Sayyida Zahra salamullahi alaiha da Imam Hassan da Imam Husaini.
alaihi afdal salamullahi ala ummati.
Wasu malaman kuma suna cewa la, kawai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. So wannan a dunkule akwai bahasi gaskiya tsakanin malaman cewa me ma'anar kalimatin din.
Na'am, kalimatin din, na'am,
Da gaske kalimat din manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne ko kuma ya hada da ahlul kisa'i ga baki ɗaya, ko kuma wasu abubuwa ne Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa.
ko wannan, na'am, subhanahu wa ta'ala,
Amma dai a dunkule akwai masu cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne.
sallallahu alaihi, su ma akwai dalilansu da suka dogara da su sosai.
Eh, akwai dalilansu da suka dogara da su, musamman ma shi kanshi kalimatin ɗin ai ya kamata a koma ma manzon Allah ne ya faɗi menene kalimat ɗin, saboda in ba haka ba duk wanda ya faɗa ya faɗi mujarradin ra'ayin shi ne.
Ya faɗi menene kalimati ɗin sosai, ra'ayi ne. To
Manzon Allah ne kawai zai iya faɗar su wane ne, me ma'anar wannan kalimatin ɗin da aka bayar, wanda kaga shi ma yana cikin misdaki wanda mun faɗa aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne.
waɗannan kalimati ɗin sosai shi yake faɗin misdaƙi na Alƙur'ani. Na'am. To muna godiya sosai insha Allah, da fatan Alhaji ya ji wannan kuma ya bi mu sannu sannu ta cikin
Sosai sosai, in yawa wala Allah bahasi ya kawo mai bahasi akan me ma'ana waɗannan kalimat ɗin insha Allah.
sai kalimati. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam malam, barkan ku da aiki.
Barka da wara hakan malam, ya ƙoƙari?
Sunana Ubaidullahi daga nan jihar Katsina.
To Malam Ubaidullah, bismillah, muna tare da
To Malam Ubaidillah, barka da shigowa.
To gaskiya yau ma aka saka mai da alkhairi.
kai.
To alfarma annabi da ahlul baiti.
Alfarman Saida Zahra.
Wanda tsakani ga Allah malam yau an yi karatu.
Na'am, Allah ya amfanar da mu.
Wanda duk ɗalibin ilimi musamman irin mu da ma wa'anda suke malaman ilimi.
Na'am,
Yau an ba su ilimi saboda malam ya yi ruwan ayoyi kuma mun ga gaskiya bayan da suke, Allah saka mai da alkhairi.
alfarman Saida Zahra.
Sai dai da ƙarshe ko ina kira kuma ga wurin malamanmu mu sani cewa shi ilimi na ainihin ilimi duk inda aka yi tanazu'i aka yi jayayya a koma ma wannan alƙur'ani da Allah ya ce a koma wa.
Aha. Sosai
Yau kaga malam duka shimfiɗa shiri ne da ya gabaki ɗaya, kaga ayoyi da ya kwaso wanda baka da mai shakka akan in an ja aya an fasara ta, ba mai shakka kan haka.
sosai
Duk wanda ya shakka kan haka to za mu ma ce mai kafiri ne saboda bai ma yadda da risalar da Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
sosai.
Wanda kuma ina so in sani cewa malamai da a ce alƙur'anin ake koma ma to duk jayayya tsakanin ɗan ɗariƙa, ɗan izala, ɗan shi'a wallahi da an batta.
Na'am, na'am,
Saboda ni shi ƙur'ani ba mai shakka kan aya a ce wannan gata ayan nan da ifiya ce ko wata sahihiya ce ko kuma daga wani ta zo. Wannan littafi ne wanda ya zo daga Allah, Allah ne saukar da shi. Shine ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, wanda babu shakka a cikin shi ba mai shakka.
na'am, na'am,
To amma duk da hadisai suna gwaggwama wani zai gaji a ce wannan dan shi'a ya kawo shi ba a yarda da hadisin ba, wannan dan izala ya kawo shi ba a yarda da shi ba, wannan dan dariƙa ya kawo shi ba a yarda da shi ba.
na'am.
To gaskiya da za mu koma mu Qur'ani zalla wallahi shine mafitan mu. Kuma Qur'anin nan mun san ta muna da yaƙini kan cewa babu wani wanda ya isa ya ƙara wani abu cikin shi ko rage, saboda Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna.
Sosai. Wa inna
Saboda a taƙaice dai takaitawa a gurguje, Allah ya saka wa malam da alkhairi, kuma Allah ya ba mu ilimi mai amfani, kuma ina fata Allah ya sa ilimi ya ba mu damar gane cewa musulmi dan uwan musulmi ne, mu haɗa kanmu domin mu zauna lafiya. Wa'annan munafukan kafirai da ke ciman mutunci suna haɗa kai da ƴan uwan musulmi wa'anda ba su da ingantaccen musulunci, su gane cewa mu musulmai in muka haɗa kanmu wallahi tallahi billahi sai mun gagaru kowa a duniya. Saboda haka Allah ya saka muku alheri, kuma Allah ya ba musulunci gaba ta hanyar da mu ba ma yi tunani ba.
Tabbas haka ne.
Allah ya saka muku alheri.
To mun gode ƙwarai Malam Ubaidillah, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Godiya muke Malam Uwais, Malam Ubaidullahi, Allah ta'ala ya ba da lada. Godiya muke yi da fatan musulmin duniya gaba ɗaya sun ji wannan kiran naka su haɗa kawunansu duk inda suke. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sabis ɗin shi bai da kyau. To muna godiya sosai. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, barka da shigowa.
Yawa, barka da warhaka.
Malam Mamman ne daga Forty School.
To Malam Mamman.
Malam Malam Bismillah.
Malam Mamman. Malam Mamman ne daga Forty School. Lallai ina gaida malam, kuma mun ji daɗin wannan shiri da kuke gabatarwa.
To Allah ya amfanar da mu.
Muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi. Na zo a makare, ban samu ganin shirin gaba ɗayansa ba. Ina son sanya shi ne za a mai shiri ɗin.
Eh, gobe za a maimaita shi, yau ma.
Gobe ƙarfe
Yau ƙarfe 4 na dare lokacin daidai lokacin Najeriya za a sa maimaici.
To Allah ya saka da alkhairi.
Sosai.
Allah ya saka da alkhairi.
Gobe zahiran.
Lalle To Allah ya saka da alkhairi.
To alfarma
Allah ya saka da alkhairi.
Godiya muke yi Malam Mamman,
alfarma annabi da alai.
Masha
Allah ya ba da lada sosai.
Mun gode ƙwarai.
Masha Allah, madalla.
Mun gode ƙwarai, mun gode.
Muna godiya sosai insha Allah.
Gobe in ya tari shiri ɗin ƙarfe 12:30, kamar in ban yi kuskure ba, na rana ba.
Na rana za su sa shi tabbas haka
So 12:30 na rana in ya kalla ya duba, insha Allah zai ga maimaci ɗin 12:30 na rana agogon Najeriya.
sosai insha Allah. To malam, kawai yanzu na'am, wani minti ɗaya mana saura, amma wani yake tambayan ya halatta a ɗauki bashin banki. To insha Allah wannan tambaya masu Baba Aqilu zai kula da shi insha Eh na'am, kuma a wani guri
Eh, wannan insha Allah ranar Alhamis Malam Ibrahim Abu Akil insha Allah zai zo ya bayanin in za a karɓa da wani sharaɗi, wannan ruwa ɗin da ake ƙarawa ya mutum zai ta'amuli da shi. Insha Allah Malam Ibrahim zai ba da ansa insha Allah.
sosai insha Allah muna godiya sosai.
Eh.
To akar makalla, ana ce mana lokaci yayi halin shi sosai.
So malam, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Kuma dama shi da za mu riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da alƙur'anin, ba wai kawai za mu gagari duniya ba ne, la, sai duniya ta dawo a gurin mu take karɓar ci gaba.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Ta biyo mu ne sosan gaske tabbas.
Alhaku wal insafu.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.